Hamda, littafi na 43. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Hamda, littafi na 43. A littafin da gabata, littafi na 42, mun dakata ne daidai inda tuni aka nemo maganin wanke nono da kuma ruwan nono. Kankace mai ruwan nonon nan ya kawo ta shiga shayar da ɗa. Lokacin da suka cika wata 2, wato ɗan ya cika wata 9 kenan, washe gari ta haɗa wani gagarumin taro. Biki irin na masu ji da naira, biki aka yi na gani na faɗa, naira ta yi kuka. Ranar Salim ƙatuwar saniya yanka da ƙatuwar rago, yaro ya ci sunan baban Na'ima. Ko da ta ji sunan da ya raɗa masa san ma bata so ba, don ta soyewa babansa ne ta kwara. A littafin da ya gabata, idan har ba na manta ba ma saurare, a wuraren ne muka dakata. Kamar yadda na sanar da ku cewa littafin nan ya samu rubutu ne daga Rashida S. Director, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wanda nake karanto muku shi a madadin barka da sallah ka cokam ɗinsa ga ɗaukacin masoya na faɗin duniya baki ɗaya. To, kamar yadda kuka sani, jiha ta yanki na jihar Taraba, ƙaramar hukumar Sardauna, Mambala, Fulani, zan kuma ƙara gangarowa in haɗa daga Shaka, Baruwa kenan. Duka wannan barka da sallah ne ka cokam ɗinsa zuwa gare ku. A madadin ni Sadiq namiji wannan sadaukar muku da wannan labari, wannan ɓangare na cikin labarin na littafi na 43, barka da sallah ne zuwa gare ku kai tsaye. Saboda haka kun dai ji inda muka dakata a littafin da ya gabata, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda kuka ji mun tsaya. Shikenan kawai sai suka kama za su yi faɗa. A'a, ranar kuwa kayan ya rage. A'a, ba nan ba. Yaro ya ci sunan baban Na'ima, ko da ta ji sunan da ya raɗa masa san ma bata so ba, dan ta so wa babansa takwara. Ya ce mata shi halacci ya yi mata, ya sa wa ɗan sunan mahaifinta. Ranar kuwa kaɗan ya rage Raliya su yi faɗa da Anti Rafi'a kan cewa da Anti Rafi'a ta yi yaron ma ko kama da su bai yi ba, duk da kuwa girman da yake ta ƙarawa, amma ko alamar kama da su bai yi, sai dai ma in ya ɗauko zuriyar uwarsa, don ko kama da uwar tasa ma bai yi ba, ballantana ma har a tunanin ya yi kama da ita. No, sai dai in daga cikin zuriya ne ya ɗauko wata ko wani. Shikenan kawai dai suka kama za su yi faɗa. Wai akan me yasa Anti Rafi'a za ta ce haka? Ai duk wanda ma ya ga ɗan ya ga Salim, don kuwa farin Salim ɗin ma ya ɗauko, tunda kuma ya yi kama ma da ubansa, ai ba sai ya yi kama da dangin ubansa ba. Cikin masifa da bala'i da tsagwaron bariki Raliya take maganar. Anti Rafi'a ma kuwa ba ta yi mata da sauƙi ba, ta yi mata wankin babban bargo. Allah ma ya taimaka Ummi ta zo sunan, ita ta raba faɗa taro. Ta roƙi Anti Rafi'a da Anti Jalila ta ce duk su tafi don an yafe musu sunan ma, don ganin abun na yana daɗa girma, faɗa yana ta ƙara yin girma, kuma har Anti Jalila ta shiga faɗar. Shi ya sa ma ta ce kawai su watse, kowace ta koma gidanta, an sallami kowace. Bayan wani lokaci a can ƙasar Saudiya, da sauri na fito daga cikin bedroom cikin hanzari jin kiran da Ukti take kwaɗa min. A bakin ƙofa muka kicibus da ita, fuska na kwaɓe ganin tana yi min dariya, ni gaba ɗaya kin firgita ni, na ɗauka ma wani abu ne. Na yi magana cikin harshen Larabci da nake ɗan tsinta a gurinta. Murmushi ta yi tare da roƙo hannuwa na ta ce, zo ki gani, ga ɗan uwanki ya zo, shi ya ce na yi mishi magana da ke. Ta yi maganan ne cikin yarenta da kuma yanayin da zan fahimta. Don yanzu ba laifi nakan fahimci abin da ake faɗa da Larabci, har nakan iya ɗan gwadawa na kwaɓa musu wajen yin magana da bashi da baya da wani tsawo sosai. Ta janyo ni muka nufo a falo. Turus na yi ganin wanda ma yake zaune a falo. Su Nasim da Nasma sun zagaye shi sai zuba masa surutu suke, sai kuma na yi murmushi tare da ƙarasuwa cikin falon ina faɗin, la Uncle Mahmud kai ne, yaushe ka zo? Dan yanzu kunyar kiran shi da sunansa nake. Shi ma murmushin ya yana faɗin ban jima da isowa ba. Nasim ya ce min kina bacci, dama zai je ne ya taso ki. Nace a'a, ya bar Hajiya ta huta. Baki na washe ina zama kan kujera jin abin da ya faɗa. Na ce Uncle Mahmud kenan, wai Hajiya. Hajiya kuma? Ya ce eh mana Hajiya kai. Ta ya ma za a taso Hajiya a bacci cikin lokacin tashin ta ma ba kuma bai yi ba. Ai dai gara ma a batta Hajiya ta yi bacci da kyau da kyau. Dariya kawai ne kana na ce sannu da zuwa, ya hanya, ya su babba da inna wuro da Fatu? Ya ce hanya lafiya lau, sai dai ba daga gida nake ba, amma dai duk suna lafiya. Nasim da Nasma suka miƙe a jikinsa, suka bi bayan Ukti a guje suka yi side ɗin mama. Janyo tebul ɗin da ya ɗaura system ɗinsa a gaba yayi, ya juyo shi ta gabana yana faɗin, to Hajiya komai fa ya kammala.
Shi yasa ma na tako musamman tun daga Najeriya zuwa nan na sanar miki, ki kuma gane, ki gane wa idanuwanki, ba sai na kira ki a waya na sanar miki ba. Ido na kurawa system ɗin, ganin bidiyoyi suna ta bayyana cikin system ɗin, wasu masu ɗauke da tamfaɗa tamfatsan gidaje, ga wasu motoci, gidajen mai, masallatai, makarantu, haɗe da kamfanoni da dai sauran abubuwa da ga sanan wanda ban fahimci ma me yake gwada min ba. Cikin tsananin mamaki na dube shi na ce, "Wannan fa, Uncle Mahmud?" Na yi tambayar ina nuna cikin system ɗin. Ya ce, "A aikinki ya kammala, wakilci aka naɗa ni domin dai a kawo miki ki gane wa idanuwanki, musamman ma na taso domin wannan." Da ɗimbin mamaki na kuma kallon hotunan da ke bayyane akan system ɗin, kana na mai da duba na gare shi na ce, "Waɗannan ɗin?" Ya ce, "Ƙware kuwa, su ne naki, su ne naki, ayyukan naki ne sun kammala, yanzu kenan kawai da ke muke jira ki koma a bubbuɗe su. Sannan kuma ba a gari ɗaya aka yi su ba, a state da dama ne na cikin ƙasar mu Najeriya. Ga jerin sunayen garuruwan da aka yi gine-gine a cikinsa." Ya daddanna system ɗin, sai ga sunayen garuruwa sun bayyana da kuma abubuwan da aka yi a ko'ina a inda aka kallon ya dace a yi shi. Ya ce, "Kin ga yanzu za ki koma Najeriya a daidai, don kullum sai babba ya yi magana, yanzu ma ya ce mu dawo tare, sai dai ni kam ba gida zan koma ba, zan wuce Uganda tare da abokin aikina, akwai wani abun da za mu je mu yi a can." Kai na jinjina, don ni fa har yau ganin abun nake kawai ma kaman wasa. Hmm, hmm. Kasa magana ma kawai ne sai hmm hmm nake ta faɗa ina kallon ikon Allah, yayin da nake wa Ubangiji buwayi gagara misali tasbihi a can ƙasar zuciyata. Rufe system ɗin yayi, kana ya ce, "Kin ga abubuwa yadda ma suka kammala ko? Ko komai masha Allah. Yanzu wani suna kike ganin za a saka wa kamfanoni da gidajen mai da duk dai sauran kadarori da kika buƙata a yi? Wani suna kike ganin ya dace a saka musu, domin idan aka je yin katin gayyata da sanarwa a yi amfani da wannan suna da zai zamo shine sunan da duka kadarorin za su mallaka?" Shiru ne yayin da na saka yatsa na guda kan kumatuna, na yi sama da idanuwa na alaman tafiya duniyar tunani tare da ɗan cafta idanuwa na. Kana na yi ƙasa da idanuwa na cikin washe baki na ce, "Yauwa, na tuno sunan da nake so a saka masa, Hamnas." Na yi kamar ma cikin zaƙuwa ina ci gaba da washe baki. Yanayin yadda nake magana sai dai bashi dariya ce, "To me ma'anar Hamnas?" Fuska na rufe da tafin hannuwa na cikin muryar dariya haɗe da zaƙuwar jin yadda ma na haɗa kalmomi suka tafi normal, na ce, "Kaga ma'anarsa, Ham sunana, ma'ana Hamda, Nas kuma Nasim Annasma." Dariya sosai sake yana faɗin, "Kaga yarinya mai basira, tabbas wannan suna yayi kuwa, babu shakka. Hamnas ko Petroleum Nigeria Limited, Hamnas International School of Science and Technology, Hamnas Store Complex, Hamnas Clinics, Hamnas International Hospital. Eh, ba shakka lallai sunan yayi, Hamnas. Allah ya taimaka ya jagora." Tsabar zakuwa kasa kuwa cewa komai ne, sai ma bakina da ya kasa rufuwa. A ranar yamma Mahmud ya wuce Uganda ba tare da ya kwana ba a wannan rana. Yau ya kama ranar Juma'a, babbar rana, ranar da dukkan al'umman musulmai suke farin cikin zuwansa. Al'ummar Annabi suna ta kai komo, hada-hada da shirye-shiryen tafiya masallaci domin sallar Juma'a. Da sauri Ummi ta fito daga cikin bedroom ɗinta sanye da mayafi a kanta, fuskar ta ɗauke da yalwataccen annuri, da ka ganta ka san tana cikin matsananciyar farin ciki. Da sauri na nufo bakin ƙofa. Lokacin Fauzan ya sako kansa da gudu-gudu, kaɗan ya rage karo da Ummi. Ummi ta ce, "Kai Fauzan, ba za ka riƙa yin abu cikin natsuwa ba ko?" Baki ya washe yana waigi bakinsa da faɗin, "Yau yawa Ummi, direba ya dawo daga masallaci, na ce masa ya fito da mota zai kai ni unguwa." Yana magana yana waigen bayansa, yana wurga hannu a alaman zaƙuwa. Sare Ummin ta gane shi, so yake ma ya bita, don tun kan ma a fita a sallah yake fita dubo direba ko ya dawo, don ko masallacin shi ma bai je ba, don ma ko da ta ce masa ma ya je masallaci cewa ya wai shi a gida yau zai sallah. Fita Ummin ta tana faɗin, "To na ji." Bayan ta yi bi da sauri yana faɗin, "Ummi, ni ma zan bi ki. Ummi, dan Allah ki je da ni, kin ga wancan juma'ar da ɗayan wancan juma'ar ma baki je da ni ba, akwai bashin tafiya unguwa biyu da baki je da ni ba. Tafiya can da Allah kai, tafi can da Allah kai, ko ina ma za a je sai an je da kai ne, kai na mata ne? Da Nusai ba za mu je, kai sai ka jira, idan ma abbanka ko abunku suka dawo sai ka yi musu rakiyar." Kafa ya shiga bubbuga yana biye da ita a baya tare da faɗin, "Ummi, ni kam dai ki je da ni. Ina ranar ma da Nusaiba, ina ce ranar ma da Nusaiba kuka tafi ne?"
Suna isowa tsakiyar gida, Mami da Nusaiba suna fitowa. Da gudu Fauzan ya je inda suke, yi riƙo hannun Nusaiba da take gyaran mayafinta da ta fito da riƙe da hannu a tsabar sauri. Janta yayi kusa da Mami yana faɗin, "Allah Allah, yau ba za ki je ba, da ni za a je. Mami, riƙe min ita, karki sake ta sai na shiga mota mun tafi." Mami ta ce to, cikin muryar dariya, ganin yadda ma ya janyo ta tana turjewa kamar ma masu kokowa tsakankanin su. Aiko Mami na riƙe ta, Mami tana riƙe ta, ya juya a guje je gun mota yana dariya da faɗin, "Yarinya, yau da ba da ke ma za a je ba, a gida za ki zauna." Kukan shagwaba ta sake tana jan hannunta da ke riƙe a hannun Mami tana faɗin, "Ai wallahi da ni Ummi za ta fi. Da kai na mace ce sai ka riƙa bin mata unguwa. Mami, ni ki sake ni sai na maka doka." Yana isa jikin motar ta zille a hannuwan Mami ta rufa a guje, suka kama rige-rigen shiga mota tana faɗin, "Da kai mace ce kuma ai Ummi mata ce da ni za ta riƙa zuwa unguwa, kai ba mace bace. Allah baki isa ba, yau kam da ni za a tafi. Ai sau uku ma ana tafiya da ke unguwa, ni ba tafi da ni ba sai na je wallahi." Yayi magana yana shigewa cikin mota a guje, ita ma shigewa ta ɗaya barin tana cewa, "Ba zan taɓa zama a gida ba, sai dai ma kai ka zauna." Ummi kama baki ta riƙe ta ce, "Oh, yaran nan sai shegin son yawo, duk inda mutum zai je ma sai kun bi shi kamar ma jakka, kamar jaka." Dariya mami ta bi su da shi. Da sauri direba ya fito ya buɗe wa Ummi ƙofa ta shiga. Da sauri Nusaiba ta dawo gefenta, ya zamo sun saka ta tsakiya suna ta yi wa junansu gwalo. Direba ya ja mota suka fita bayan mami ta yi musu a dawo lafiya. Ko da suka haura titi, direba ya juyo ya dubi Ummi ya ce, "Hajiya, ina za mu fara zuwa?" Ya yi tambaya ne don ya san rana irin ta yau wata wato ranar Juma'a. Ummi tana fita zuwa asibitoci kan titi inda ma mabarata suke zama da kuma masallatai inda mabarata suke zama domin dai ba su sadaka a kowace ranar Juma'a. Don haka yake da tabbacin wannan fitar ma zuwa guraren da za su yi don iwar haka ma dama suke fita. Wannan shi ya bashi tabbacin cewa ga abin da ke fitar da su a ranar Juma'a a daidai wannan lokaci. Ummi ta ce, "Babban masallaci za mu fara zuwa." Ya ce, "To hajiya." Nan ya zuwa akalar tafiya zuwa babban masallaci. Suna isa direba ya gyara fakin a gefe. Ummi ta fito riƙe da jakarta yayin da Fauzan da Nusaiba suka rufa mata baya. Ta isa inda mabarata suke jere a bakin masallaci, ta buɗe jakarta ta riƙa ciro kuɗi tana raba musu, tana bin kowa layi layi tana miƙa musu sadaka. Duk wanda ta miƙa masa sai ya kwararo mata addu'a da fatan samun biyan buƙatanta na alkhairi ga mahaliccinta. Duk wanda ta bawa idan ya yi mata wannan addu'ar sai kaga ta saki wani murmushi tare da taɓa fatan tabbatuwar hakan a cikin zuciyarta. Akasin da idan sun yi mata addu'ar, saboda raunin da ke zaune a cikin zuciyarta har sai ya kai ga ta yi kukan zuci, tana ji ina ma Ubangiji ya karɓi addu'o'in nan nasu da wanda take hana idanuwanta bacci a cikin kowane dare, ya kare mata diyarta a duk inda take. Gaba ɗaya yau ɗin nan ta tashi ne cikin farin ciki da jin daɗi, tana jin kanta cikin wani irin farin ciki mara misaltuwa wanda ita kanta bata san ma na menene ba. Haka ta riƙa bin su tana raba musu cike da shauƙi da jin daɗi da ya gama baibaye zuciyarta, har sai da ya tabbatar da kowa ya samu kafin ta koma cikin mota tana jin su suna daɗa binta da addu'o'i mai ƙara mata natsuwa da kwanciyar hankali. Daga masallaci kuwa titi titi suka fara bi inda mabarata ke zama, suna ta rinƙa raba musu sadaka. Kana suka wuce asibiti har sai da ma kuɗin da ta fito da shi ya ƙare kafin ta ce wa direba to yanzu kan su koma gida. A can ƙasar Saudi Arabia kuwa, da sauri na fito daga cikin bathroom ina gyaran gashin kaina da na wanke ya zubo rufe min fuska har ma bana iya ganin hanya yayi. Cikin hanzari na nufi gaban miro, karamar tawul ɗin da ke riƙe a hannuna na naɗe shi a kaina ina tsane ruwan da ke ɗiga daga kan gashina. Kana na ɗau na'ura da ke busar da gashi na busar da gashin ba tare da ya bushe duka ba, na baza shi ta baya domin da iska ya ƙarasa busar da shi. Zamana na gyara, na ɗau mai na soma shafawa a jikina. Daga cikin miro nake hango su Ukti, ita da su Nasim sun sa ta tsakiya sai surutu suke zuba mata, su yi da Hausa su gwama da Larabci, abun ma kada ma kwakwalwar yaro. Su kam na tuni da suka fi ni jima da iya mayarwa domin su kam dama da shi suka buɗe ido. Kai na jinjina a raina nake cewa, kai, waɗannan yara da surutu suke, ko surutun wa suka ɗauko oho. Ko da ɗazun da suke ta zuba wa mama surutu ma sai cewa ta yi wai ni suka gado. Ni ko ina nake da surutu irin haka? Idan ka ji maganar su kamar ma wanda suka yi shekaru 4, wanda ko shekara 3 ma ba su cika ba, saura wata 4 nan gaba kamun su cika shekara 3.
Na yi murmushi kawai dai tare da girgiza kai. Ganin Nasim ya juya fuskar ta gare shi inda zan yi magana da Nasma haka. Wai su in za su yi magana ala dole sai mutum na kallon bakin su, in bai kalla ba su riƙa juyo da fuskar shi kenan, sai ya kalli bakin su kamun nan su masa magana. Wayan Ukti ne ya shiga ƙara, ta ɗaga waya tana dubawa, kana ta maida duban ta gare ni. Daga cikin miro muke kallon juna. Ganin ta maida kallon ta kan wayar ta, na miƙe da sauri dan na san ni ake kira. Ganin yadda ta yi zuru tana kallon wayar tana wani langwabar da kai. Da sauri na isa bakin gado ina faɗin, "Babba ko?" Kai ta gyaɗa tare da miƙa min wayar. Na amshi wayar na ɗaga kiran tare da kara wayar a kunne na. "Assalamu alaikum, babba." Daga cikin wayar babba ya ce, "Ke Hamda, me kike yi ne ma har yanzu ma baki shirya ba?" Da sauri na ce, "Ina kan shiri babba, yanzu na fito daga wanka, ina kan shirin. Ina shafa mai ne yanzu." Ya ce, "Kada fa ki tsaya wani dogon shafe-shafe, ki saka kaya kawai dai, kada jirgi ya tashi ki rasa jirgi, kada ki tsaya shiriri ta irin na ran nan." "To babba, yanzu zan gama insha Allahu." Na kashewar ina mai jin wani farin ciki. Wannan karon ba zan iya wasa da dama na ba kamar ranar wata guda da ya wuce haka na yi wasa jirgi ya tashi. Haka na yi ta lallaɓawa har jirgin nan ya tafi ban ma sani ba. Wannan karan kan ma babba kaɗai ke son komawa, ba ma babba kaɗai ke son komawa ta ba, ni kaina ina son komawa ƙasata. Hankali na gaba ɗaya ya koma ƙasata yanzu. Ina so na ji ne a cikin Najeriya, ba na ganin cikin ƙasata bayan ita babu inda nake muradi a yanzu. Ina so na ganni a cikin ahalina, duk da na san hakan ba abu ba ne mai sauƙi har idan Abba bai sauka daga fushin da yake da ni ba. Miƙa mata wayar ne ina ƙoƙarin juyawa, wani kiran ya kuma shigowa. Murmushi ne ganin babba ne yake kuma kiran. Da safiyar nan kiransa na shida kenan kan na yi sauri fa kada jirgi ya tafi. "Hello babba," na faɗa ina kai wayar kunne na. Muryansa na ji yana faɗin, "Kada ki ɓata lokaci daidai, kin ji ko? Ki tashi da wuri, ki saka kaya kawai dai, kada ki rasa jirgin, ki hanzarta don Allah." Na ce, "To babba." Na sauke wayar na miƙa mata da sauri na koma gaban miro. A gaggauce na ƙarasa shafa mai, sai fauda da man baki da na saka. Na miƙe da sauri na isa bakin gado inda dama a nan ne na cire kayan da zan saka, na aje, na ɗauka na saka, don sai da ma na shirya su suna sumin da sma kafin nan na shiga wanka. Shi yasa ma shirin ya yi min sauƙi. Tun da babba ya kira wayar na lura da yanayin Ukti, ga baki ɗaya yanayinta ya sauya, ta yi wani ziru da ita. Kai na kawar dan ma bana son mu haɗa idanuwa da ita, dan yanayin nata zai iya sa jikina ya mutu. Cikin hanzari na kammala saka kayana. Ina cikin saka kayana ban kai ga gamawa ba babba ya kuma kira. Nan ma kuwa faɗi ne sauri ya ce. Cikin hanzari na kammala saka kayan ɗin domin na san abin da zai faɗa kenan. Na fita. Na dubi Nasim da Nasma ina faɗin, "Ku tashi mu je ko?" Ido Nasim ya ƙura min yayin da hannayensa biyu ke dafe da kumatunsa, kana ya ce, "Momi, momi, matayyaci a muje." Nasma mata ce, "Ta yan kaya a muje ko momi?" Kai na girgiza musu na ce, "A ba siyan kaya ko masallaci za mu je ba, ƙasar mu za mu koma can, ƙasar mu inda aka haife mu." Ido yaran suka ware suna kallo na, kana na sun yi kuma cewa, "Momi, ƙasar mu inda aka haife mu?" Yayi magana yana zura yatsarsa cikin baki alaman mamaki irin na yara. Kai na gyaɗa masa tare da riƙo hannuwansa ina faɗin, "Ku tashi mu je." Dan na san idan ma na bi na surutun sosai mu ƙara makara a nan har ma babba ya kuma kira. Ukti kuwa tuni idanuwanta suka kawo ruwa, kankace mai hawaye ya fara sauka. Hannunta na riƙe cikin rauni tare da girgiza mata kaina don ni ma idanuwana sun fara tara ƙwalla. Cikin har haɗa larabci na nace, "Dan Allah Ukti, kar ki sa jikina yayi sanyi. Ba ga waya ba, za mu riƙa magana, ai tafiya ba mutuwa ba ce, ai dai ba mu rabu ba, tunda dai akwai waya za mu riƙa gaisawa. Bakin ce zaki zo ƙasar mu ba?" Kai ta gyaɗa min alamar eh. Na ce, "To don Allah kada ki karya min gwiwa da tafiya, ki zo mu je ki ga babba sai ki kira. Ba ki ga babba sai kira yake ba." Jiki ya sanye ta miƙe, ko da ma muka fito falo sai gani na yi babu akwatin kayanmu inda na fito da shi na ajiye ɗazu bayan na gama shirya mana kayanmu. Nan Uti take sanar min direba ne ya shiga ya ɗauka. Ko da muka fita farfajiya masarauta, a tsaye jikin mota muka tadda direba, da alama ma mu yake jira. Da sauri na juya na nufi side ɗin su Ukti ɗin don yawan mamma sallama. Na riƙa bin part part na masarauta ina yi musu sallama, duk inda na shiga sai na fito da ƙwalla don su ma da ƙwalla suke rako ni. Haka na riƙa bin side mafi kusa Da inda muke na ci gaba da yi musu sallama. Idan na ce zan bi nesa, sai dai kan mu kwana ba tare ma da mun tafi ba. Da ƙarshe na shiga can cikin masarauta, inda lokacin da muka zo aka canza diamond ɗin nan a ciki. Dare cikin katafaren falon wanda ma aka ƙawata shi da adon zinari mai matuƙar ɗaukar ido muka shiga. Adalin shugaba na zaune a mazauninsa na alfarma, yayin da Alƙur'ani ke gabansa yana binta cikin natsuwa. A gabansa muka rusuna cikin ladabi na yi masa barka da warhaka, kafin nan na kuma cewa wani abu ya ɗaura hannuwansa a kaina yana yi mini fatan isa ƙasa ta lafiya. Na yi mamakin yadda ya san abin da ya dawo da ni, don ni a zatona bai san da tafiyata ba. Na ji daɗin addu'o'i da ya yi min ƙwarai da gaske. Na miƙe cikin jin daɗi yayin da jikarsa, wato Ukti, ta rufa min baya. Bayan ita ma ta gaishe ni gaba ɗaya cikin falon. Bayan ta gaishe shi gaba ɗaya cikin falon suka shiga yi mini fatar isa gida lafiya, ina amsawa da har muka fita. A jikin mota na tadda su Umma su mama cikin matuƙar bege, kowa sai hawaye yake, har sai da masu kasa hawaye, hawaye na ya ƙaru. Direba na ganin mu ya yi saurin buɗe motar, ya riƙa hannuwansu Nasim ya sa su a cikin motar. Rungume juna muka yi da Uti muka saki kuka a tare, ga baki ɗaya gurin hawaye suke, babu ma mai iya rarrashin wani. Zame jikina ne cikin sauri na shiga cikin mota, direba ya tada mota. Motocin da suka jere a gaban mu guda uku nan, sai wasu biyu a bayan mu. Motar farko mai tambarin masarauta haɗe da jiniya shi ya fara fita, kafin biyu suka bi bayansa, sai kuma motar da muke ciki. Motoci guda biyu da suke bayan mu su ma suke biyo mu, kamar dai ranar da muka shigo masarauta, sai gashi yau ma a haka ka fita da mu. Muna isa airport ba tare da bata lokaci ba muka shiga cikin jirgi, nan motoci suka juya, ba da jimawa ba jirgin mu ya ɗaga. Bayan wasu 'yan awanni jirgin mu ya samu sauka cikin yardan Allah da buwayarsa cikin babban birnin tarayyar Abuja da ke cikin ƙasa ta Najeriya. Bayan saukar jirgin da kamar mintuna 15, fasinjojin ciki suka fara sauka. Da sauri ganin Nasim da Nasma sun miƙe kankace mai su ma sun rufa da gudu sun yi bakin ƙofar fita inda mutane ke ta sauka. Cikin hanzari na rufa musu baya da sauri sauri ina faɗin, "Kai, ku tsaya fa, kar ku je ku faɗi." Aiko da gudu suka fara sauka daga matattakalar jirgin suna dariya. Bayan su na bi ina dariya ganin inda suke sauka cap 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 daga matattakalar kamar ma za su kife ƙasa. Ina ciki tare da faɗin, "Za ku faɗi fa, ku tsaya ku biya hankali." Kankace me sun sauka ƙasa. Sauri na ƙara ina sauke kafata kan shimfiɗaɗɗiyar ƙasan ƙasata, abun alfahari na ƙasata Najeriya. Na ja wani irin numfashi tare da shaƙar da daɗin iskar da ke kaɗawa a cikin ƙasata. Ganin suna ƙoƙarin ci gaba da gudu, na yi hanzari na riƙo su tare da faɗin, "Idan yaro ya faɗi ya yi min kuka, zan ƙara masa duka." Baki suka washe cikin kyakkyawan dariya na sun ce, "Momi, ba ya mu faɗi ba." Goshinsa na dungure na ce, "Za ku faɗi mana, in za ku faɗin za ku sani ne wannan gudun da kuke, ai sai dai ku je kun faɗi a ƙasa, ku zo nan ku tsaya." Na janyo su gefe guda. Daga can gefe guda da sauri aka buɗe motar da suke jere dan ɗan nesa da mu. Wasu mutane ne guda biyu suka fito da sauri suka ƙaraso inda muke, sannu da hanya suka yi min. Na amsa ina ƙoƙarin janyo su Nasma muka matsa gefe. Ɗaya daga cikinsu ne miƙa min waya. Kallon wayar da yake miƙa min ɗin na yi, kana na mai da duba na kansa. Kai ɗaga tare da faɗin, "Ana magana." Ya faɗa yana kallon kan sikirin ɗin wayar. A hankali na sake Nasma da ke riƙe a hannun dama na amshi wayar. Shi kuma ya sauri riƙo hannunta ya ɗan matsa gefe kaɗan inda ɗayan mutumin nan ke tsaye, ya haɗe hannuwa da baƙin gilashi a idanuwansa. A sannu na kai wayar kan kunnuwa na tare da yin wani sallama. Daga cikin wayar aka ce, "Barka da isowa ƙasa Najeriya, ki bi su su isa su kai ki masauki." Dan shiru ne kamar na so na gane muryar mai maganar, sai kuma na sauke wayar ba tare da na ce komai ba, na miƙa masa wayar. A hankali na soma tafiya suna biye da ni har gurin mota. Da sauri ɗayan ya buɗe min murfin motar muka shiga, inda tuni suka sakar ma junansu suka sanya jakar mu cikin motar. To, babbar magana, lallai kan dole in ce suka sakar ma junansu, ba dai lokaci ne yayi ba. Ai shi kun san shi lokaci in ya zo ba sai an yi magana ba ma yake fahimta, yake ganar da mutane lokacin ya zo. Wato lokaci ne na yin shiru, ba lokaci ne na karantowa labari ɗin ba. Duka duka a nan wurin zamu dakata, mutanen Sardauna, mutanen Gashaka. Kamar yadda na sanar da ku, wannan labarin naku ne.
Yanzu kuma za mu dawo mutanen Karim, mutanen Alau, mutanen Inama kai da Yaro da Zin. Ku huɗu ko? To, insha Allah wannan sadaukarwa ne zuwa gare ku. Insha Allah. Saboda haka yanzu zan iya ce muku sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wanda tare suke da na 43 ɗin, wato na 44. Fatan kun fahimce ni.